Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce rikici tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran na barazana ga zaman lafiya a duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa yiwuwar barkewar yaki tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran na da matuƙar haɗari ga zaman lafiya da tsaron duniya baki ɗaya. Macron ya ce duk da wata arangama kai tsaye tsakanin waɗannan ƙasashen uku za ta iya hassada rikici mai faɗi wadda za ta shafi yankin Gabas ta Tsakiya da ma sauran sassan duniya. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Emmanuel Macron ya ce halin da ake ciki yanzu na buƙatar a bi a hankali da kaucewa duk wani mataki da zai iya ruruta wutar rikici. Macron ya bayyana cewa ƙara sanantar rikici zai iya jefa fararen hula cikin mawuyacin hali tare da lalata tattalin arziki da zaman lafiya da sabon yanayi na rashin tabbas a duniya. Shugaban Faransa ya jaddada muhimmancin tattaunawa a matsayin hanya mafi dacewa da ta warware saɓani. Macron ya kuma nuna cewa ƙasashen duniya na da alhakin kare zaman lafiya, musamman a lokacin da ake fuskantar barazana da kan iya hassada rikici yaki mai girma. Ya ce lokaci ne na ɗaukar matakai a cikin hankali domin kaucewa zubar da jini da tashin hankali. A jawabin nasa, Macron ya yi kira ga shugaban ƙasashe da abin da ya shafa da su fifita diplomasiya maimakon farmaki. Ya ce dole ne a ba tattauna da sulhu dama domin daƙile yiwuwar barkewar yaki da zai kazanta da kara asarar rayuka. Macron ya nuna cewa Faransa za ta ci gaba da aiki tare da kawayenta domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya buƙaci a rage zafafan kalamai da matakan soja tare da ba da dama ga hanyoyin sasanci, inda ya ce ƙasarsa ta fara magana da kawayenta a Turai ta Gabas ta Tsakiya. Shugaban ya jaddada cewa duniya na cikin wani yanayi mai sarkakiya, don haka ya kamata shugabanni su guji duk wani abu da zai kara ruruta rikicin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.